Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. ‘Yar aikin karuwai kashi na 70. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai, wanda Asma Bafa ta wallafa, Awal Asa nake karanta muku. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Ƙofa ta buɗe ta tsaya a bakin ƙofar tana kutuntuma musu ashar, ta ce idan akwai mai shigar mata ta zo, komai tsufan mace wallahi sai na kirɓa ta a turmi. Shi yasa kuke ta lashe-lashen baki, to ina gidan nan za ku ga tsiya, jin daɗin ku ya ƙare. Har da ku dattijan banza, ku koma gida ku yi aure, ku zauna cikin sutura, kun zaɓi zama a nan wulaƙantattun mutanen banza. Wallahi ku kiyaye Allah, kuna mutuwa sai yankin Annabi Lut can za a kai ku, banzaye, wanda akuya ma ta fi ku hankali. Kun taɓa ganin dabba ma ta nemi ‘yar uwarta mace, sai ku mutane komai kina da shi, abu iri ɗaya ne, me mace za ta baki kina da shi tana da shi. Ki je hajiya a baki babban itace. Duk kun samu harshen ku kun saka masa ƙarfen banza, ku ga ‘yan iska ana ganin ku an ga fasikai. Wata hajiya ce ta ce ke dala ki bar mu yi bacci, ke za ki mana wa'azi? Sile ta ce yau ba bacci a gidan nan, duk wanda ya hana uwarsa bacci to shi ma ba zai rintsa ba. Dukkansu suka koma suka rufe, Samira ta koma ɗaki ta kwanta ta yi muƙus. Minal tana kwance a ƙasa ta ci duka, jikinta ya yi ruɗu-ruɗu duk sahun bulalar Sele. A haka Sele ta tsaya a tsakar gida da dare, haka ɗaya bayan ɗaya take bi tana bugar ƙofar mutane, ba wanda ya iya bacci a gidan, a cewarta an hana ta bacci to kuwa babu me yi. Sai bacci ya fara ɗaukansu sai ta bi ƙofa-ƙofa tana buga, kuma ba na wasa ba, kamar za ta ɓalla ƙofar. Haka take yi ranar, haka suka kwana a gidan babu wanda ya yi bacci. Washe gari a Hassan bayan sun ɗauki wanka suka fita neman Sele, ba inda ba su duba ba, suna nema wajen takari to ba a santa ba tunda ba ta daɗe da zuwa Maka ba. A Hassan wata ya samu bahaushiya yana jikin motarsu mai tsada, Husam yana cikin mota. A Hassan hannunsa riƙe da tab ɗin iPhone yana dubawa, ya ɗan kira matar. Ƙarasowa ta ‘yar Hausar da ya iya wajen Sele ya yi mata, ya nuna mata fix ɗin Sele sanda tana gidansa. Ga ta nan zaune a ƙasa lokacin tana da ciki, ta buɗe cikinta tana taɓawa. Ya ce wannan ka sani na shi? Matar ta ce a'a, Larabci ta masa ta ce ko a hanya ba ta taɓa ganin mai kama da ita ba. Godiya ya mata, can sai ga Samira za ta wuce, sai kallon a Hassan take tana cewa ina ma wannan haɗaɗɗen zai so ni. Ga kuɗi ai da na huta. Tafiya ta canza ko za ta burge shi, a Hassan bai san tana yi ba ma. Ya kira ta da Larabci ya nuna Samira hoton Sele ya tambaya ko kin santa? Ta gane tsaf Sele ce, amma baƙin ciki kar ko san Sele yake. ‘Yar uwarta Bahaushiya sai ta ce bata san ta ba, ta yi tafiyarta. Yini su Hassan suka yi suna bin layin da suka san Hausawa na zama, direba yana kai su ko'ina, amma ba a dace ba. Ƙarshe ma a ƙofar gidan su Sele suka tsaya suna tambaya, babu wacce ta fito daga gidan sai Minal. To tana jin haushin dukan da Sele ta mata sai ta ce, ai na santa amma jiya jiyan nan ta koma Madina. Nan take a Hassan ya juya da mota suka wuce airport sai Madina a jirgi. Minal gida ta koma ta samu Sele tana guga ta ce, yanzu wani Balarabe ya zo neman ki, wai daga Riyadh suke, wani kyakkyawan gaske matashi wai sunansa a Hassan. Sele ta ɗago da sauri ta ce yana ina? Dariya Minal ta ce ai na ce kin koma Madina jiya. Wani baƙin ciki ya kama Sele, ta kama Minal ta sake naɗa mata duka ta ce bari na ƙarasa miki dukan jiya don ubanki. Minal tana ihu ta ce ai in dai ina raye ba za ki ci gaba ba, wallahi za ki gani sai dai na ga alheri don ubanki. Abba na ma ya ja da ni ya haƙura, Sele da shan Allah ce ‘yar iska mai neman mata. Tun ina ƙarama ba a so na rayu ba, kuma gashi har na zama budurwa ma, kalli ƙirji a ciki ya fi ƙarfinki, wannan daga mijina sai ‘ya'yana. Kwartuwa yanzu saboda baƙin hali, a Hassan guda ya zo ki ce bana na, Allah ya tsine miki, insha Allahu sai an kama ki kin koma Najeriya. Takaici ya sa Sele ta dinga fatan tsiya a gidan nan, wannan gida da muke ciki, Allah ka kawo gwamnati ta yi katafila da shi. Allah ya sa unguwar nan gaba ɗaya gwamnati ta ƙwace ta rushe ko'ina ta baje ta, ‘yan iska ‘yan hassada. Hajiyar gidan ce ta fito, ita ce mai karɓar kuɗin haya, ta ce, Sele ba fa tsoron ki muke ba, Tunda kika zo gidan nan kin hana kowa zaman lafiya, kullum bala'inki ake ji, kashe 'yar mutane zaki, ko ke ce kika haife ta? Sele ta ce, ba ni na haife ta ba, amma jiya ta sha nono na ina bacci. Ai na shayar da ita kuma ina mata baki sai ya bi ta. Minal ba za ki albarka ba, na ɗaga miki nono, Allah wadaranki, ki je ga duniya nan ta ishe ki. Na miki baki, ke kam da albarka shi kenan, a haka za ki ɗaiɗaice, ki watse, ƙarshe ki mutu ki ci ubanki. Minal ta ce, ai ba uwata ba ce ki, ai kin jawo kanki na shayar da ke, wallahi Allah ban sha nononki ba, ina taɓawa ma kika farka, ki tambayi Samira. Sele ta ce, ba ruwana, kin sha yauwa na shayar da ke kawai. ‘Yan gidan suna jin bala'in Sele su ma ba su yi shiru ba, ita ma ba ta ƙyalewa. Cikin mutanenmu ma malamai ‘yan tsubbu suna tafiya Saudiya ta karci, suna baje kolinsu na tsafe-tsafe da ƙulumboto suna samun mahaukatan kuɗi. Har Larabawa matan aure ake kawo musu suna musu aiki suna biyan su kuɗi masu yawan gaske. Su je suna ɓata musu mutane takari suna koya musu yadda mace za ta mallake mijinta ko ta yi wa wani ko wata asiri. Akwai malamai 'yan tsubbu wanda da dama an kama su suna can suna prison, wasu kuma an kashe musu fasfot, ba dama su koma ƙasarsu ko da wasa. Akwai wanda kuma ba a san da su ba suna nan sun cika gari suna tsafe-tsafe a can. Ko Minal tana yi wa Larabawa mata hanyar malamai 'yan tsubbu, ana ba ta kasanta, ta fi samun kuɗi ta nan ita. Yau ma da wuri ta ji ta ɗauki wata Balarabiya wai suna yawan faɗa da mijinta. Shi ne aka haɗa ta da Minal za ta mata hanyar malamai. Ai kuwa Minal ta kai ta har gaban wani mara tsoron Allah ya daɗe a Saudiya yana ɓata musu 'yan gari. Su ma cikinsu marasa tsoron Allah ke yarda. Balarabiyar ta yi godiya ta ce waccan aiki ya yi saboda yana ba ta kuɗi yadda ya kamata, sai dai kuma suna yawan faɗa haka yanzu. Malamin ya ce an gama za a yi yanka. Za a je a yi wani aiki a Ka'aba, ya lissafa maƙudan kuɗaɗe. Balarabiya ta biya har da ƙari. Bayan ta tafi, Minal ma malamin ya ba ta kasanta sannan ta ce, Malam ni ma ina da buƙata. Akwai wata da na gani ina son ta, ina so na biya buƙatata. Amma malam taurin kanta ya yi yawa, ga ƙarfi, wallahi ta min shegen duka, na ji jiki. Ni kawai ta yarda da ni, duk buƙatata kawai ta yarda da ni. Malamin ya yi dariya ya ce, ba ni sunanta ita ɗin banza? Minal ta ce sunanta na gaskiya Rufaida. Ya ce na ƙarya fa? Ta ce Sele. Ya ce tafi abinki, zuwa kwana 3 kawai ki fara taɓa ta, za ki ga ba za ta ce komai ba, za ta biye miki kawai. Minal ta ji daɗi ta tafi abinta. A Hassan tun da ya je Madina a nan ma yana da abokai, su ne suka wuce masa gaba. Da ke Madina ma ba a zaman musu a state sai 'yan makaranta ko wani aiki da shaidu ba irin Makka ba ce, baƙaƙe ba su da yawa, kuma yawanci na kirki ne ko ina da suka je babu ita. Abokin a Hassan ya koma Riyadh shi saboda aikinsa, shi kuwa a Hassan ya fi yarda tana Makka sai ya dawo Makka. Ya kama otal ya yi zamansa, kullum zai fita a mota da direba ya zaga inda baƙaƙe ke zama amma bai ga Sele ba. Hankalinsa a tashe yake kullum, yau kwana 3 da dawowarsa Makka da zama. Ya fito a mota shi da direba yana bayan mota ya harɗe yadda ya saba zama. Ya sa an yi fakin a hanyar harami yana can yana danna waya. Sele ta wuce ta jikin motarsa ta dawo tare da kaka. Ya raka ta ta sauke umara saboda aikin hajji ya kusa. Yinin ma a Hassan haka ya koma masauki ba tare da ya ga Sele ba. Zuwa dare kuma Minal ta san kwana 3 ta cika, wacce malam ya ce ta taɓa Sele za ta yarda da ita. Sele ta gaji da wuri ta kwanta cikin kayan baccinta bulu masu kyau. Samira tana danna waya, Minal ta tashi ta koma kusa da Sele, ta haye saman gadon Sele ta kwanta a gefenta kamar wata mijinta. Samira wani kishin Minal ya kama ta, ba ta so ta kula wata sai ita. Sai ka ce namiji zai mata kishiya, kishi na hauka. Ta ce kin san Allah babu mai ceton ki yau tam. Shi kenan gani menene amfani na sai ki je inda ba a san ki. Dan Allah baby ki daina min haka. I love you, kin sani wannan cin fuska ne a gabana za ki kula wata bayan ke ce kika sabar min, kika min kalamanki na yadda da ke. Ashe abin da kike faɗa min ƙarya ce. Minal ta ce ina baki haƙuri, wannan ɗanɗano ne kawai zan yi, zan dawo gare ki. Ai magani sai da tsohuwar zuma.
Samira kamar za ta yi kuka saboda kishi, Minal ta fara shafa Sele, ta ɗage rigarta ta fito da bobs ɗinta. Nufinta Sele tana farkawa kawai ta ci karo da shi su fara lalata. Sele da wuri ta farka ta buɗe idonta, tsoro ma dukiyar fulanin Minal ya bata. Ta saki ihu tare da furta menene haka turs a gabanta, ta yi tsalle ta dire ƙasa. Ta kunna lat mai haske ta ga Minal ce, ta ce wallahi yau sai na sumar da ke, sai kin bar gidan nan. Ta cakumi Minal ta kama na shanunta ta jawo kamar ta ɗama danko za ta harba. Minal sai da ta sume nan take saboda wannan wajen ba a sa masa ƙarfi. Sele ta haye kanta ta dinga jibkarta tana sume. Da ƙyar matan gidan suka haɗu aka ɓamɓare Sele daga kan Minal. Ruwa aka dinga shafawa Minal har ta samu ta farfaɗo. Sele tana ganin ta miƙe ta sake zabura aka riƙe ta ta ce wallahi sai ta bar gidan nan ko na halaka ta. Ta fusge ta kwaso kayan Minal ta dinga watso su waje. Minal ta ga masifa, matar da ta zo ta same su a gidan ita ce wai take korarta kamar gidanta. Da ƙyar aka samu ɗaki aka ɓoye aka canza wa Minal ɗaki, aka kawo Raliya ɗakin su Sele. Ita ma Raliya sai Sele take burge ta. Samira ma tashi ta ta koma ɗakin da Minal take, aka canzo da Amira. Raliya sai Sele su ma 'yan masifa ne na gaske. Sannan kuma sun fi Minal ma maita idan suka ƙwallafa rai suna son mace. Matar mai canja ɗakin tana sani ta kawo Sele su Raliya, haka suke wannan muguntar idan kin ƙi biye musu sai su yi ta canzo maki mata daban-daban ko za su samu wata ta yi nasara. Idan kin ƙi kuma ko ba don Allah ba sai su haɗe kai sai sun jefa ki ciki ta ƙarfi. Bayan sati ɗaya Sele dai bata ga su Raliya sun neme ta ba, sai dai su yi ta lashe-lashen harshe suna kallonta. Sele ta fara soya awara tana kaiwa gidajen baƙaƙen fata, a bakin wani gida suke zama. Tana uban ciniki kuma har layi ake mata, tun tana yi kaɗan har ta koma yi da yawa. Da ke ana kai waken suya suna samu a can. Matasa har wanda suke haifaffun can baƙaƙe suna siya. Kwatsam a Hassan ya biyo ta wajen da mota, yana baya ya kame, ya ga an yanyame wata maza da mata tana ta zuba musu abu a leda tana karɓar kuɗi. Hannunta yake iya gani sai ya ga kamar hannun Sele ɗinsa, a wajen yasa aka yi fakin. Mutane suna yin sauƙi ya iya ganin Sele ce, shi kaɗai ya saki wata dariyar da bai shirya ba, farin ciki ya kama shi matuƙa, wani nishaɗi ya kama shi. Direba ya ce, kamar ita ce wannan sa, ya furta da Larabci. A Hassan idansa yana kan Sele ko ƙyaftawa baya yi. Ya ba shi amsa da e ita ce alhamdulillah. Ya ce to ka je wajenta. Ya ce a'a ba yanzu ba, so nake sai na yi winin zuciyarta, kawai mu jira ta tashi mu bi ta na ga gidansu. Ya ce to ba damuwa. A Hassan yana ta kallon Sele tana ta ciniki sai masifa take, duk wanda ya zo da rainin hankali sai ta ci ubansa, tana ta musu ba'a yanda ta saba. Wani ne ya zo ta zuba masa ya karɓa sai ya ba ta kuɗin ba daidai ba. Ta hau bala'i, kai ni fa ba Hajiya Salamatu ba ce yauwa, ba sallamammiya ba ce ni, ko na maka kama da Sa'ida sanyi ƙalau, ko Saratu ce ni sarkin asara. Ka dawo hankalinka, ni ba Sailuba ba ce, wallahi ubanka zan ci, kar ka ga wai ko an haife ka anan, ka ce za ka raina ni, na ci uwarka da mai da yaji, wallahi kwaɗon uwarka zan yi na kwaɗa ta da mai da yaji. Ko na yi kwaɗon daddawa da ita na ci, dalla matsa, kai gaba ɗaya kai aka kalla, aka samu sunan kare, kai dalla ware. Yaron ya tafi yana dariya irin zagin Sele shi bai taɓa jin zagi haka ba ma. A Hassan yana mota wacce ta sha tint faraƙal ya kwanta a kujera ya zuba wa Sele ido yana kallonta cike da shauƙi har saura kaɗan ta siyar sai ga Minal ta zo ta miƙo kuɗi ta ce ni kam na gama siyar da abinci na gida zan tafi a bani awara my love I love you wallahi ina sha'awarki. Sele kuɗin ta fasa karɓa ta miƙe ta ci kwalar Minal ta wani mugun mata duka a baki nan take bakinta ya fashe ta hankaɗa ta ta faɗa gefen kwalta. Bokitin awarar ta ɗauka ta buga Minal a kanta sai da ta farfasa ɗaya bokitin a kan Minal ta ce wallahi duk ranar da kika sake cewa kina sona sai na ci ubanki shegiya maiya marar zuciya. Ta ɗauki ɗaya bokitin ƙarami ta riƙe da kuɗinta ta zuba a lalitarta. ‘Yan sanda ne suka taho yau ba ranar kame ba ce, amma ganin su Sele suna musu faɗa a titi suka taho kama su. Ai Minal ta riga Sele ma takewa da uban gudu ita da take yashi a ƙasa.
A Hassan yana mota yana murmushi, duk da mai san me ya haɗa su ba, ya san Sele ce da gaskiya. Ba ta faɗa haka kawai, ya furta ita ce mai gaskiya da Larabci, ji a Hassan da son kai. Direba ya ce wa ya kunna mota su bi ta a hankali, ya san gudu za ta yi saboda masu kame sun zo. Kafin ya rufe baki, Sele ta riƙe bokitinta ta take a miliyan. Su ma 'yan sanda suka bi ta, tana gudu tana waigen baya tana zagin 'yan sanda. A Hassan suna binta a mota a hankali yana ta dariya har direba tana gudu amma masifa take tana cewa, dama ai garinku ba kwa son mutane, ku da kuka kori annabi daga garinku sai hijira ya koma Madina saboda rashin ta ido, annabi guda ma kun kore shi, ina gamu. Tana haɗa larabcinta tana faɗa musu sun kori annabi ma da sahabbansa, sai hijira suka yi zuwa Madina, suwaye da 'yan Maka za su ƙyale su. Da Hausa kuma ta ce ai kun shiga uku da gori, ku ne kuke da abin kunya a duniya, ɗan uwanku annabi guda mafi daraja kuka kora. Tana gudu tana waigensu suna binta kuwa, wai ta musu sharri sun kori annabi ma. A Hassan yau yana mota dariya kamar mai sai lungu-lungu suke bi, Sele tana gudu ko gajiya ba ta yi. Tana zuwa setin gidan kaka ta hango kaka, a bayarta ta riƙe da hannu mayafinta ya zame tana cewa kaka shiga gida, shegun suna baya, ku shige gida. Kafin su ƙaraso duk wani baƙi da ke wajen sun ɓace, ba a ganin kowa a waje. Kaka ya leƙo da kansa yana cewa shigo nan jikata, ina Sele ta wuce ma ko jinsa ba ta yi ba. Kaka ya leƙo da kansa, wani askari ya miƙa hannu zai damƙo kaka, ai tuni kaka ya kai hawa na ɗaya da gudu. Yana cewa kai tun da na zo garin nan nake motsa ƙuruciyata, ƙuruciyata sai dawowa take. A Hassan a mota suke ta bin Sele da askarawa, a Hassan yana ta dariya domin bokitin ma ta jefar da shi ta gyara mayafinta tana gudu har ta zo ƙofar gidansu. A nan ta ja birki tana uban haki, ta shige daga ɗan zauren ta leƙo da kanta ta zazzagi askarawan da Larabci ta shige ciki abinta. Suka ce ai sun gane gidan, jira suke gwamnati ta ba su damar kame gida-gida. A Hassan kuwa jiya kamar kar ta tafi bai gaji da kallonta ba. A fili kuma ya ce yanzu zai fara bibiyarta, direba ya shirya. Layin kasuwar Takari ya sa aka kai shi a mota, ya sa direba ya fita, ya siyo wa Sele kalar bokitin awararta guda biyun da babba da ƙarami. Kawai ya samu wata takari ya ba ta ‘yan kuɗi ya ce ta shiga gidan ta ce a nuna mata Sele sai ta ba ta bokitan. Ta karɓa kuwa a Hassan shi yana mota hankali kwance ya ga Seletu. Takari baƙar fata kawai ta gani suna bata sun ja mota sun bar wajen. Ita kuwa takarin ta shiga gidan neman wace ce Sele, bata san ma Balarabe ba ne ya sa a kai wa Sele saboda yana bayan mota ga motar da tin direba ne ya bata. Can ɓangaren Auta karatunsa ya kankama sosai, ga bikin su Sultana yana gabatowa. Mami da Baffa suka kira shi ya zauna. Baffa ya ce Autana, na ga alama ba za a iya zaɓo matar nan ba. Mun yanke hukuncin aura maka Umaira ƙanwar Rabi'a. Auta ya ce gaskiya Baffa a'a, na san dan kyau tana da kyau, ai ba kyau ne so ba, so ba a kyau yake ba, kawai ni na san ta cancanci a so ta, amma ta min ƙarama. Mami ido ta zaro ta ce Auta, Umaira 19 years ce ta yi maka ƙarama? Auta ya ce eh, ni babba nake so a samo min kamar Wise matar Papa ko kamar Antin Nawar matar Yaya yauwa, irinsu nake so. Why? Baffa ya tambaya ya ce gaskiya kar ku sa na yi rashin kunya, amma kamar Umaira me za ta bani? Baffa ya ce zaman kudu ya lalata min yara, da arewa ne yaushe Auta zai iya faɗan haka? Ok fine, mu dai Umaira ce zaɓinmu. Auta ya miƙe ya yi tafiyarsa. Mami ta ce kar a takura a Autana, honi a ƙyale shi tukun ya samu. Wannan yaron za a bari, ai kuwa za a ga ba daidai ba. Tunda Allah ya hore a yi masa shi ne daidai. Mami tashi ta ce bari na je na lallashi Autana. Ke kike shagwaɓa yaron nan wallahi. Mami dai ta wuce bedroom ɗin Auta. Samun Auta ta ya zauna yana ƙunci, ta ce bebi na, baki ya turo gaba ya ce ni na daina kula ku tunda abin da za ku saka min kenan. Mami ta ce Auta, abin da zan iya cewa mun baka sati ɗaya ka kawo mace, kana gani biki saura sati 2 kacal, me kake jira? Why are you so stubborn? Sai ka ce dole, na ce na fasa auren. Wallahi baka isa ba, Auta aure za mu yi maka. Auta ya buɗe baki, wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya duba ya gaba su, Ya ce, "Mami, zan yi waya, amma kafin nan ni a wane gidan zan zauna?" Mami ta ce, "Gidan da ka zaɓa a gina maka shi ake maka, amma tun da dama yaro ne kai, ga fat guda nan za a baku a gidan nan ku zauna da amaryarka. Kafin mu ga kamun ludayin naka, mu ga ya za ka riƙe 'yar mutane. Idan mun ga normal sai a ƙarasa gidan ku koma. Gashi yanzu alhamdulillah ranar da ba lakca kana zuwa ofis. Har weekend ma masha Allah, saura matar ma mu ga yadda auta zai riƙe ta." Dariya ya furta, 9 month daidai za ta haihu mami idan ina santa. Idan kuwa ba na santa shekara 9 maybe kya samu jikan. Ya furta yana dariya. Mami dariya ta ce, "O auta ko kunya, shi kenan za mu gani." Ta miƙe ta fita. Ba sai kira bak yana ɗagawa ya ji shi a caki ga Salma nan tana ihu a gefensa. Ya ce, "Ka zo ka siye ta ko na aika ta lahira, ta ishe ni, ba na son ta tam." Auta ya ce, "Kai wani hauka ne wannan, muna da dangantaka ne da za ka dame ni?" Ya ja tsaki ya kashe wayarsa. To masu sauraro, yanzu ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku, nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.